بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى بيت الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
إنا لله وإنا إليه راجعون. Muna fuskantar 12 ga watan Disamba, wanda irin wannan rana ne abin da ya faru ya faru a Zaria, waƙi'an Buhari, wanda za mu ga cewa kamar waƙi'a ce da aka daɗe ana shirya ta da niyyan kawar da harka da kuma shi jagoran harka Sayyid Ibrahim Zakzaky Hafizahullah, da kuma kawar da 'ya'yan harka ɗin da tasirinta a cikin al'umma, da goyon bayan ƙasan da ta wato ainihin kamar mun ce ƙasar Saudiya, da goyon bayan ƙasar Saudiya. Wannan abu ne baro-baro, domin Buhari ya tafi a Saudiya ya karɓo wannan aiki, nan kuma yaran Saudiya ɗin sun yi ta bambami, sun yi ta maganganu kamin abin ya faru, sun riƙa bi masallatai suna sa kasasuwa, suna jawabai, suna maganganu na yadda za su tarkato kwakwale da tunanin mutane, ta yadda in wani abu ya faru ba abin da zai faru. Sannan kuma ga dukkan alamu an bi manya manyan gari da ko'ina, an san yadda aka yi, ko tukuici aka ba su ko tsoro aka ba su dai cewa in abin ya faru kowa ya shiru. Shi ne abin da ya faru. Saboda haka sai zama kowa ya ja bakinsa, lauyoyi ne, malaman makaranta ne, alƙalai ne, sarakuna ne, malamai ne, wa kowa ya ja bakinsa ya rufe. To kuma abin da ya faru ya faru ranan wato ainihin Asabar 12 ga wata kenan, wanda ni a lokacin ma ina Zaria. Ranan Juma'a ni ina Zaria don malam ya mana jawabi akan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam 28 ga watan Safar. Ya mana jawabi, muka ce to shikenan yanzu mu kwana a Zaria, in muka kwana gobe Juma'a sai mu je mu gaida malam, jibi Asabar sai mu tafi Kaduna saboda akwai program da za a gabatar. To sai muka ji malam ya ce ya wakilta Malam Kutari Sabi shi ya je ya gabatar din. To amma duk da haka mun yanke shawarar cewa mu zauna a Zaria sai mun je gobe Juma'a sai mu yi ziyara, wani shekari da safe sai mu kamo hanyar gida. To da muka ji wannan jawabi da dare sai muka yanke shawara, yan uwa suka shawara muna cikin mota cewa wannan jawabin ko ba mu taɓa yin irin, ba taɓa yin irin shi ba na wafatin manzon Allah a inda muke a da'irar Katsina. Saboda haka ya kamata in zai yiwu a koma a yi shi. To daidai na ra'ayin mu ya haɗu akan cewa lallai ya kamata a yi. To kuma gashi tana iya zama in muka kwana muka kai Asabar, tun da yau 28 ga wata ne, to 29 wata ya tsaya, gobe ya zama 1 ga wata, shikenan an fita daga wannan munasaba ɗin. Sai muka yanke shawarar to shikenan da safe mu kama hanya insha Allah. Idan an je an yi program a Kaduna, waɗanda suka je su ba mu labarin me aka yi, ko kuma an sa a jawabi mu wuce jawabin da aka yi. Shikenan muka yanke shawara muka kamo hanya da safe. Da safe ran Juma'a kenan muka baro gari muka kamo hanya, muka zo muka kwana. Gari na wayewa wajen kamar ƙarfe 10, na tsammanin kamar wajen 10 ko 11 haka, na fito zan je in gaida mara lafiya. Lokacin Baba Ali na kwance ba lafiya, za mu je mu duba shi. Na sa ƙafata ɗaya a mota sai waya, sai na ɗauka, sai aka ce a gashi nan ana ga abin da ke faruwa a nan Husainiya, an tara sojoji an tare, gashi nan kuma da an ja daga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun ce to bari mu je gidan mara lafiyar mu gaido shi mu dawo. Muna can aka sake bugawa. Kamun mu dawo dai shikenan an fara buɗe wuta, ana ta kashe yan uwa, ana ta kashe yan uwa. To nan muka shirya za mu kama hanya mu tafi. Nan yan uwa suka zo suka cika falo da nan dandali, ana ta koke-koke, za mu kama hanya mu tafi. Wasu ma suka zo kan hanya ma suka kwankwanta inda motar ma ba za ta yi fita ba. Ala ya halin wannan abun akwai takaici sosai, amma mun samu mun fita din, mun samu mun fita, muka kama hanya muka zagaya ta barikin soja. Mu da za mu zare sai muka nufi hanyar Maradi, muka je barikin soja, muka zagaya, muka je bypass, muka tafi ta Poli, muka tafi ta hanyar Dutsen Ma, muka fita muka kama hanya. Muna zuwa Kankara mota ta lalace. Aka buga waya, ciyaman na kanikawa ya gaya ma wakilinsu da ke can Kankara ya zo ya duba mota, ya zo ya duba mota. Kamun dai a gama gyaran mota rana ta aza kasko ja.
To muna nan tsaye sai Malam Badamasi ya kira waya cewa malam kar ku, an ce kun kamo hanya, ce lalle mun kamo hanya, ce kar ku shigo Zaria, ba ta shigo ba. Ga mata nan duk sun aje hijabi sun ɗaura nan zannuwa, kuma ba su kowa bai san inda za a yi ba. Gashi gashi da sauransu, inda hali ku ɗan saurara mu ga abin da hali ya. Sai zama tafiya ba za ta yi ba. Da dare kawai shikenan sai aka muka zo kwana muka dawo. To wannan shi ne abin da a taƙaice ya faru. Wannan waƙi'a ta taɓa mu ƙwarai da gaske, ta taɓa kowane ɗan uwa. Kuma mun koyi darussa, darussa masu yawan gaske. Mun koyi darussa akan cewa, wato darasi na farko da muka koya shine cewa ashe mun zo ma hukuma iya wuya, mun zo ma jahiliya iya wuya. Sannan kuma muka ga cewa ashe mutane musamman ma malamai kamar an tunzura su ne ko an zuga su ne ko an sa su ne kawai sai suka hau bayanai baki ɗaya. Wannan ya ce an kyauta, wannan ya ce an musu daidai, wannan ya ce ai dama haka ne, an tare hanya ne, an yi kaza, an yi kaza. Kamun ka ce menene mutane sun tunzura. To wannan ya nuna cewa da cikin darussa na farko cewa lalle malam akan hanya ake tafiya, akan hanya ake tafiya, domin ba malam ne kawai mai wa'azi a ƙasan nan ba, ba kuma shine kawai mai kira a koma zuwa ga Allah ba. Amma kuma me yasa nasa ya tsona ido? Me yasa nasa ne kawai aka fi kyara? Me yasa nasa ne kawai aka fi tsana? Haka daga cikin darussan da muka koya shine cewa mun tabbatar da cewa mu ne akan daidai kuma mu ne akan hanya. Shi ya sanya muka zo ma hukuma a wuya, muka tsare mata. Sannan kuma mun koyi cewa waɗannan mutane ba sa tausayin ƙarami ballantana babba, ba sa tausayin maza, ba sa tausayin mata. Duk irin abubuwan da suka faru a Zaria na rashin imani da rashin tausayi wanda wasu bakuna ba su iya faɗa su. Sannan kuma mun ga yadda mutanen gari da yawa banda taimakon Allah Maɗaukakin sarki, da a ce Buhari ya samu yadda yake so, ko da kashi 50% mutane sun samu alkawarin da Buhari ya musu ya cika, to da lalle yanzu wani labari ake daban. Mutanen gari da jama'an gari su za su gama da mu, su za su kore mu daga gidajenmu, su ƙona gidajenmu, su ci zarafin iyalinmu, su tarwatsa mu, su tarwatsa komai da komai. To sai Allah ta'ala mulkin sarki ya zo musu ta inda ba su zato, sai aka jarabe su da Buharin, kwakwalwarsa ta tsaya, gwamnatin ta tsaya cak, komai ya lalace musu, suka dawo ma suna zagin Buhari. Wannan yana daga cikin inaya ta Allah. Daga cikin darussa ce dogaro ga Allah madaukakin sarki na ƴan uwa, to ya taimaka musu. Wannan cikin babban darasi cewa tsayawa ga Allah da dogaro ga Allah to yana maganin komai da komai. Lalle ƴan uwa sun dogara ga Allah, saboda sun kasance in sun fita ana musu har da barazana ga burtai nan, musamman ƴan uwa mata in sun fita da hijabobi ana kama hijabi ana jawo wasu kuma ana jifan su. Wannan fa ya faru mu ana jifan mata, ana kama hijabinsu ana ja, ana cewa ga burtai nan, wasu kuma suna cewa ayatullahi burtai. Da wani mai kama da irin wannan izgili iri iri. Da cikin darussan da muka koya kuma har wa yau shine cewa mutane ba su gane addini ba, su ma san addini ba gaskiya, sun jahilci addini. Mutane, al'ummar mu ta jahilci addini. Menene addini? Ta jahilce shi. Ta mutane sun ɗauka sallah da azumi da zakka da sauran su ne addini kawai, alhali addini rayuwa ce baki ɗaya, shari'a baki ɗaya shine addini. Kuma abin da malam ke hankoron a dawo kansa kenan, a dawo akan addini da shari'a da komai, yadda ake bautar Allah a masallaci haka kuma a dawo da shari'a a ofis da kasuwa da titi, da adalci da tsaida adalci. Wannan shine. To sai ya nuna mana cewa ashe mutane ba su kai ganar ba, ba su gane ba, ko kuma a'a an baza masu bisa jahilci. Malamai sun taimaka wurin baza masu. Wannan kenan. To haka kuma dangane da su 'yan uwa, babu shakka darasin da muka koya a ciki lokacin da wannan waƙi'a ta faru shine tsananin imani da sabati da istiqama, don ba wani ɗan uwan da ya ja baya, ba wani ɗan uwan da muka neme shi baya nan, ba wani ɗan uwan da aka yi wani abu ba shi a ciki. An lura kuma ƴan uwa shirye suke ko da wani lokaci, da yanzu da can baya da yanzu da nan gaba. Ƴan uwa shirye suke su dafa wa malam a cikin wannan tafiya, saboda irin yadda irin abubuwan da aka yi nan da mu dai nan mazaharo dai cikin dare, dan na san ranar da abin ke faruwa, ana jin ranar A wayi gari Lahadi, ran Asabar din a wayi gari Lahadi, Malam Turi a Allah maqamahu ya kira ni ta waya, ya ce muzaharori su fita, ga yanan yana ƙarasawa zuwa ga shi ya samu daman wucewa Zaria, amma ya ce muzaharo a fita da muzaharo wajen 11:30 ko 12 dare aka fita da muzahara. Ina jin ba mu dawo ba sai gab da asuba haka muka dawo. To banda wannan kuma mun dinga yin muzaharori cikin dare, an dinga muzaharori cikin dare, banda na rana, ba ƙaƙƙautawa, maza da mata, ba kuma wanda ya je ya gaji, banda jawabai a masallatan Juma'a, banda kuma wato ainihin cincirindo na 'yan uwa, kamar daga nan Katsina, kamar duk sati kusan mota 10, 15 takan tashi zuwa Abuja, musamman Harisawa, mota 10, mota 12 daga nan Katsina da Jibiya da Millan Dutsen ma da sauran wurare haka. In aka lissafa motocin sukan kai 10 wanda suke zuwa duk satin Allah, sai an tada mutane sun tafi a je a yi musharaka wurin yin muzaharori da wato ainihin nuna rashin yarda da sauransu. To wannan dai shine a taƙaice abin da zan ce ya faru wanda zan iya tunawa nan da nan, da kuma wato irin yadda 'yan uwa suka yi tsayin daka akan manufarsu, tare da cewa sauran mutane kamar sun kware musu baya. Na'am, alhamdulillah, cikin darussan da muka koya, waƙi'a ta bayyana mana su wane ne muke tare da su, su ke ba mu tare da su. Saboda gaskiyar magana mun ga waɗansu 'yan wato ainihin wanda suka tsaya tsayin daka akan cewa suna bayan mu. Wasu ma har sun iya fitowa da lasifika sun yi magana, kamar limamin Yarabawa, Malam Aliyu Din, Allah ya tsawaita kwanansa, kamar su wannan malam Alkur'ani ibn suna Ismail Zakariya Alkashinawi, Sheikh Ismail Alkashinawi, duk sun yi magana. Su Malam Abdul Jabbar, Allah ya gaggauta bayan fitowarsa. Waɗannan sun cire tsoro sun yi bayani. An lura ai. Na tuna kuma lokaci Sheikh Dahiru Bauchi ya gayyace mu nan cikin azumi, muka je can muka sha ruwa da buɗe baki a gidansa, muka yi tattauna da shi akan mahangan tafiyan harka da ma shi a baki ɗaya, wanda kuma alhamdulillah wannan ya ba da tasiri. Ya yi ilani, ya shelanta bayan mun gama magana da shi da yan ya gayyato yan jaridu da na bidiyo da na rubutu da na rediyo, duk da ya gayyato su, gagarumin taro a gidansa da ke Kano. Muka sha ruwa, aka yi buɗe baki, muka yi sallah tare da shi, aka gama aka zauna aka tattauna. Ya ce to jama'a su shaida abin da ya sa muka tara yan jaridu ana saboda mu gaya muku cewa da mu da shi a mun zama abu ɗaya. Wannan yana cikin YouTube yanzu haka an sake shi. To da irin wa'annan abubuwa, waɗansu sun fito fili sun bayyana matsayinsu na goyon baya, waɗansu kuma sun ja baya, waɗansu ma sun yi dariya. Sai zama na mutane sun kasu gida uku, da magoya baya da masu dariya da waɗanda suke gum. To wannan yanzu kamar lalle muna da su a hannu, mun san wani yana tare da mu, mun san wani wanda ya gum ne, mun san wani mai dariya ne, duk muna nan muna ta gaggaisa kuma da su. Kaga wannan ma darasi ne wanda muka koya, cewa to ainihin mutane sun kasu gida uku, kowa da irin wato ainihin yadda yake kallon al'amarin. To babban darasi kuma na ƙarshe da zan iya faɗa ko na kusa da ƙarshe shine cewa ba a murtsuke addinin Allah, ba a murƙushe addinin Allah, bai murƙusuwa, addinin kayan Allah ne. Don da yana murƙusuwa abin da ya faru da ya faru, da an murƙushe addinin nan. Sannan kuma irin hujumi da aka yi ma 'yan uwa a wurare daban-daban, har da mu nan, inda mu nan 'yan sanda sun zo mana da sojoji da 'yan sanda mota 40 da wani abu, suka zagaye mu, suka yi ta harbi da bindigogi da tear gas da sauransu, gida ya rikici, aka yi ta ɗauko somammun mutane da sauransu. Sun kawo mana hari, sun kawo mana farmaki, kuma an yi gumurzu sosai har dai Allah ta'ala ya kawo ƙarshen al'amari din. An yi wannan hujumi a Kano, an yi a Sokoto, an yi a Kaduna musamman ma, an yi a Abuja, wurare daban-daban, an yi a Bauchi, an yi a wurare daban-daban. Duka dai manufar guda shine a kawo ƙarshen al'amarin. Amma ba na tsammanin akwai wani wanda ya ɓalle ya tafi ya zama sakamakon waƙi'an Buhari ya kama gabansa, ba ni tsammani. Duk da mummunan shirinsu, don mu da suka mana harin ma ranar sai da muka yi program ɗin, ko ba lura ba, bayan sun gama harin da safe da maraice mun fito mun girka program ɗin mun ci gaba. Ina jin kamar Ashura ne muke lokacin. Eh, to ka gani, Yaran mu, mazan mu da matan, ba wanda ya ja baya, ba kuma wanda ya tsorata ko ya firgita. Wannan ya nuna maka cewa wannan al'amarin mai yiwuwa ne, kawai ana bukatan wanda za su dake su tsaya akan abin da ake akai. Shi ake buƙata. Abin da ake akai ɗin nan wanda malam ya koyar ya karantar ake tafiya a kansa, lalle in an tsaya za a cimma muradi. In ka ga ba a cimma muradi ba, wal iyadu billahi, ba mu fata, sai dai wani dalili. Amma a kwana a tashi, nisa da tsawon lokaci bai hana abin ya tabbata. Wannan tabbataccen abu alƙawarin Allah ta'ala ne, ko ya tabbatar da shi da mu ko da wasu, Allahu a'lam, amma dai zai yiwu, yana yiwuwa. To wannan kenan. To ban sani ba, daga cikin manyan darussa da muka koya shine cewa rayuwa da mutuwa dai hannun Allah suke. Don abin da aka yi ma malam ya kamata ya zama tarihi ne a nasu mahanga, ya kamata ya zama malam ya zama tarihi, ko ba lura ba? Yawwa. To amma kuma alhamdulillah ga malam raye. Wannan ya nuna Allah ke rayawa, Allah ke kashewa. Yawwa. Na'am, mun samu shahidai, mun samu masu raunuka, amma a wurin mu jari muka zuba, don ba hasara muka yi ba, ba hasara muka yi ba. Wayannan suna nan kamar yadda Allah ya binna inda rabbihim yurzaqu, suna wurin Allah ta'ala ana arzuta su. Saboda mu a wurin mu ba mu yi hasara ba, bilhasil ma jari muka zuba. Sannan kuma daga lokacin da wannan abun ya faru zuwa yanzu, wayanda muka rasa maza da mata da yara da sauran wanda muka rasa, ina tsammanin daga wannan da abin ya faru zuwa yau mun mai da makamancinsu a cikin wanda suka fito jikinmu, ‘ya'yan da muka haifa, ina jin mun ninka ya kai sau uku, sau huɗu, ya kai sau 10. Lalle in ma bai fi 10 ba, ‘ya'yan da aka haifa mana da maza da mata daga sadda abin ya faru zuwa yanzu, mun linka wa'inda muka rasa sau 10, kai ya ma fi sau 10 gaskiya. Tun ana maganin mutum 1000 da wani abu da aka rasa, to yanzu mutum 1000 ne muka samu ‘ya'yanmu da na jikinmu. A garin ku mutum nawa ka san jariri nawa aka haifa ko jaririya nawa aka haifa? To Sokoto fa, Katsina fa, wannan kai Bauchi fa, Jos fa, ina ne? Ai malam miliyoyi aka samu. To ba wannan ba, hatta waɗanda abin ya yi ma tasiri suka sha ta dubu suka shigo cikin mu a yi da su, su ma sun linka ya kai sau 10 ko fiye da 10. Kaga wannan babban darasi ne cewa abin da Allah yake so shi ke wanzuwa. Amma ina malaman nan suke? Ina malaman nan? Sun bi ruwa, ba mu mai sauraron su. Alhamdulillah ma dan tsakanin nan da aka yi ko zanga-zangan tsadar rayuwa ne, sai zama daidai lokacin sun taka ma Allah jallayi, Allah ya watsar da su, sai ya zama ana zagin su ma. Kuma har yanzu darajar su bata dawo ba, da mutuncin su, darajar su har yanzu bata dawo ba. Darajar malam da mutuncin sa ya ɗaga, ba a cikin ƙasar nan ba, har duk duniya, har duk duniya, har duk duniya. Wanda ya bi hotuna da talabijin da na ziyarorin malam a Iraki da Iran ko to ya gani. Mutanen nan kuma ba na yankin Gabas Tsakiya kawai, na kowane yanki. Malam ya haɗu da 'yan Pakistan, ya haɗu da 'yan Afghanistan, ya haɗu da 'yan India, ya haɗu da 'yan Larabawa na Qatar da na Jordan, da ya haɗu da mutanen Iraki, ya haɗu da mutanen kusan ko ina, Georgia ne, ina dukkan musulmi masu kishin addini malam ya haɗu da su. Saboda haka sai zama na wannan waƙi'a babban darasi shine ɗaukakan harka da ɗaukakan malam a cikin duniya. Wannan babban darasi ne. Wanzuwa harkan shine darasin ƙarshe da ya fi kowane, cewa harkan na nan, ɗan uwa na nan, kuma an gani ranar da malam ya dawo daga asibiti. Sun ɗauka sun an gama komai, hatta software da suka kutsa mana a ciki, ka san shi abin da suka yi mana hardware ne, sun yi amfani da ƙarfin bindiga da ƙarfi mai ƙarfin gaske. To kuma daga suka ga ƙarfin bai, sai suka zo da software, wato abin da zai rarraba tsakanin yan uwa, ya kawo rashin jituwa ko rashin wato ainihin haɗuwan kai. Suna ganin kamar shi kenan yanzu kowa ya kama gabansa, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Kila ma da so samun su ne, wani ma ya shaida ya ce shi ne ba yanzu jagoran harka, ko kuma shi ne kaza, shi ne kaza. La'alla abin da suke so kenan, a samu can an balle, wancan ma ya balle, wancan ma haka suka tunani. Amma ranar da malam ya dawo, me kuka gani? Su me suka gani? Abin da zai tafasa musu zuciya ya tafashi. Sun ɗauka sun gama, sun gama aiki, miliyoyi da kwakwale da komi an wahalar.
Sai ga al'umma kuma ma aka yi rashin sa'a daidai lokacin an fara tsadan mai, an fara farashi da ba tsadan mai kuma ya zama Abuja ne da Zaria ne. Wayo Allah, ai ba filin ma da zai ɗauki mutane, wasu ma ƙasa za su tafi wallahi. Amma a haka an sha mamaki, ce ashe dai mutumin nan magoya bayan sa na nan kansu ɗaya, ba wanda ya tafi, kansu ɗaya, kuma suna ganin shi a matsayin ramzi da jagoransu. Wanda shi ne abin da ya faru. Abuja ta yi cikar kwarin da ba tun da aka gina Abuja ba taɓa cika irin wannan ba, duk akan wani abu ba taɓa yi ba. Saboda haka sai ya zama aikinsa ya koma zero, wanda suka shekara 9 suna yi ya koma zero. Kaga wannan ma babban darasi ne. An lura ai yan da sauran da'irori ba abin da ya tsaya, ba abin da ya tsaya. Na'am, akwai rashin fahimtar juna tsakankanin yan wannan, an saba, mun saba da shi wannan tun aru aru. Duk lokacin da aka malam sai yan uwa sun samu dan har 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 da malam ya dawo shikenan sai komai gunki. To wannan ma shi, saboda haka mu ba sabon ba ne ma mu wannan abu ne wanda ke da ba mun riga mun saba da shi. Yakan zo ne lokaci ko ya tafi wani lokaci, kuma insha Allah ya kama hanyar kwarin ma yanzu ma ana neman shi ma a rasa ma shikenan. Ba shikenan ba, shedan ya ji kunya, shedano sun ji kunya, illa iyaka. To wannan kenan. To muna fata Allah ya ƙara mana sabati da istiqama, kuma su ma Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon kwana, cika musu burin su. Allah ta'ala ya taimake mu. Su kuma azzalumai wayanda su ne suke haifar da irin wayannan matsaloli wanda addini ya tsone musu ido, to ina ganin ya kamata a ce sun ɗauki darasi, su ɗauki darasi akan cewa ba a rigima da Allah a yi nasara. Yanzu Buhari ko sunansa ba a faɗa, kuma in an faɗa sai a haɗa hada la'anta. El-Rufa'i ko sunansa ba a faɗa yanzu. Wannan El-Rufa'i ina jin ya bi jaɓa baƙin jini. Ganduje labarinsa ya bishi shi ma yanzu ma in dai ba ko a ce shugaban jam'iyya ba, wani mai kama da haka nan, shikenan kuma mulkin ya ƙare, sai tarin zunubai da laifuka. Kan lura ai Ganduje ya tafi, El-Rufa'i ya tafi, Buhari ya tafi, Lawal Daura ya tafi, duk wannan miyagun duk Allah ya yi maganin su. Wani ya kamata su san cewa addinin Allah ba a rigima da Allah, kuma in an yi rigima da Allah ba a ci riba. Su kuma al'umma gari da sauran al'umma su ma ya kamata su fahimta cewa wanda Allah yake tare da shi to shi ne mai nasara. Wannan ranar da su malam suka dawo nan da muka yi program, abin da na faɗa kenan. Su mutane sun ɗauka wanda gwamnati ba ta so to Allah ma baya son shi. Sai ga shi an wayi gari Allah ta'ala ya goyi bayan malam, ya goyi bayan harka, ya goyi bayan yan uwa. Sai ga shi su waɗanda gwamnatin da su sun ji kunya, garuruwa suka shiga, aka shiga maƙil muzaharori har ma ba sahu. Mu nan muzahara ba sahu, radda malam ya fito muzahara ba sahu, a lalle ba sahu, ba sahu, kamar yana nan cikin hoto kamar ruwan maliya. Mutanen gari suka yi ta sadaukar da teburin shayin su ana sha kyauta, da masu awara da masu kosai da zuwa suna ba da kyauta da kuɗaɗe da sauransu. Saboda haka ya kamata mutane su yi la'akari cewa wanda Allah ke so shi ke nasara, wanda ke tare da Allah shi yake nasara. Kuma akwai bukatan mutane su dawo su bi gaskiya, su dawo su karɓi gaskiya, su bi gaskiya. Abinda suke jin tsoro shine in an tashi mana wani abu za a haɗa su duk a yi. To ai wannan.